Kanka kake sa cewa damuwa, ciwonka ba na damuwa ba ne, sannan ciwonka ba na mutuwa ba ne. Ciwonka ba na mutuwa ba ne, sai dai in kai ka kashe kanka da damuwa da ƙin cin abinci. So a nan nake so in shawarci masu wannan ciwon da su dinga cin abinci mai gina jiki. Sannan kuma akwai wata fa'ida da zan bada wanda zai taimaka maka a cikin gangan jikinka. Wannan fa'idan, wa billahi azim, yana yi. Fa'ida ne akan nonon raƙumi da kuma namansa ga masu ciwon HIV. Wannan fa'idan zan bada ita fi sabilillahi. Wa billahi azim, wannan fa'ida tana yi. Idan za ka lazince ta, za ka iya zama negative, ba kuma na lokaci ɗaya ba, na har abada. Wannan fa'idan ba komai ba ne, shine nonon raƙumi. Amma shi wannan nonon raƙumin, yanda ake yi, ana samun nonon raƙumin da fitsarinsa ne a haɗa. Idan ka samu nonon raƙumi lita 1, sannan za ka samu fitsarin raƙumin rabin lita, sai ka haɗa su zuwa guri ɗaya. Sannan bayan ka haɗa su, sai ka samu fiyo man habbatu sauda mai kyau, kaman kwalba ɗaya, sai ka haɗa ka yi mixing ɗin shi. Duk da man za a ga ya koma sama, amma duk lokacin da za a sha, a juya shi sosai. Sai a samu measurement ɗin da sassafe kafin ka ci komai, za ka sha 30 mil. Sannan da rana ma 30 mil, da daddare 30 mil, that is 90 mil. Wannan nonon raƙumin za ka sha shi na tsawon wata 4. Mun samu wanda suka sha shi a wannan lokacin. Wani bawan Allah ya kira ni daga ƙasar Sudan, ya ba da wannan fa'idar, ya ji ƙoƙarin da muke, ya ce don Allah a sanar da al'umma ta kama, ba wai musulmi kawai ba, har kiristan zai iya amfani da wannan fa'idar. Kowa zai iya amfani da wannan. Amma shi ya ce a sanar da al'umma musulmi, to ni kuma na sanar da kowa da kowa zai iya amfani da fa'ida ta nonon raƙumi da habbatus sauda. Idan ba ku manta ba, raƙumi yana da ajaib, yana da abun al'ajabi, yana da shafa a cikinsa. Yasa Allah madaukakin sarki ma a cikin Suratul Gashiya da yake ce: "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." So Allah ya mana misali da hali yadda Allah ya halitta raƙumi, to haka yake da abubuwan mamaki. Don an ce nonon raƙumi yana warkar da HIV, so wannan ba abun mamaki ba ne. Mun sami daga cikin littattafan magabata, ina ƙara baku reference ne, cewa akwai wani bawan Allah wanda ya yi wata ciwo mai kama da wannan ciwo ta ƙanjamau, wanda ya samu waraka da nonon raƙumi. So don haka nonon raƙumi yana da abubuwa. Amma farko in ka sha zai iya sa ka gudawa. So amma ba a so mai HIV yana gudawa. Idan gudawan ta wuce kwana 5 ko sati ɗaya, kai mana magana kai tsaye, insha Allahu rabbi za mu iya ba da solution akan wannan. Idan kuma bai sa ka ba, sai ka ci gaba da shan shi. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.